Abinda zan ce, sai dai mu gode ma Allah. Mu gode ma Allah, Allah shi ka bada nasara, ya bada nasara ko bai basuwa ba? Muna roƙonka Allah, wannan nasara da ka basuwa, Allah ka ƙara ba jami'an tsaro irin wannan nasara. Ya Allah, wannan falala da baiwa da kai muna, ya Allah, muna godiya gare ka. Allah yana karɓa addu'a bayan Allah ko bai karɓawa? To ku yi ta fashe ma Allah da kuka cikin dare, kuna roƙon Allah duk inda ɗan ta'adda yake, Allah ya ba jami'an tsaro sa'a a yi maiwa da an kawa Halilu Sububu. Ya Allah, muna godiya gare ka. Ya Allah, muna godiya gare ka. Sai kuma na biyu, kun ji shaƙi Bello Turji ko? Bello Turji, mun ji saƙonka, kai kuma ka saurari saƙonmu. Murtala Bello abin da ya ce, Bello Turji, in ka haihu ɗa kake, ka faɗi ina kake. Ba haka Murtala Bello ya faɗi ba? To don Allah, Bello Turji ya nuna mace na ko bai nuna ba? Sai ga Bello Turji kaskance yau. Bello Turji daga tashi da bindiga yana izza yana maganganu, sai ga Bello Turji ya faɗi ƙasa. Ina roƙon duk wanda ni walehi waƙa ya hema kawo uwarka a yi mata warkarwa uwayen mutane. Abinda mun ka ce, faɗi inda kake. Na faɗa ma jami'an tsaro, ni ce ga wurin da kake, hankalinka ya tashi. Kun san abin mamaki? Wallahi Bello Turji duk inda ɗan iska ka kai, ya kai ɗan iska, kuma ɗan iskan da bai da amfani, don babu mai jawo rigima shi gidansu sai ɗan iska. Kun san abin mamaki? Sai ga Bello Turji ya yi hijira, ya yi Kagara. Kun san ko me faru Kagara? Gidan kakanni ne na wajen uwa, sai ya yi Kagara. Don Allah, in ba ya ja musu bala'i ba, mai kai shi Kagara? In namiji kake, hitowa ka kai ka ce hal min mubarizin. Ba ka nuna daji ka ce ga ka ba? Ya fahimci mun faɗa ma jami'an tsaro dajin wuri kaza na, to yanzu yana can yana koyo. Don Allah, akwai lalatacce irin wannan? Shi na sa muke ce ma la tazlimanna iza ma kunta muqtadiran, fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynullahi lam tanami. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sada kake da iko. Bello Turji, wasu sun ɗarme ma gindi, an baka dama kana wasa kwaikwayo, kana wa jami'an tsaro renin wayo. Yanzu ga inda nadama ta zo nan lokacin da bata da amfani. Don haka la tazlimanna, kakkai zalunci, idza kunta muqtadiran, sada kake da iko. Me yasa? Fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, zalunci ƙarshe ne zuwa ga dana sani. Don Allah, mun ga Bello Turji kaskanci ko ba mu gani ba? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah, irin mutuwar da Halilu Sububu ya Allah ka sa Turji shi irin ta. Ya Allah, ka gwada muna Turji an kamo shi da hannu, a kira Murtala Bello a tambaye shi shawara abin da za a wa Bello Turji. Ya Allah, muna roƙonka Allah, Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka sa wa da Halilu Sububu ya jawabin ƙarshe, Allah ka sa Bello Turji yayi jawabin ƙarshe. Allah ka sa Bello Turji yayi jawabin ƙarshe. Ya ku al'ummar musulmi, wallahi sai dai mu gode ma Allah. Murtala Bello ya daɗe yana cewa akwai turuzan birni ko bai daɗe ba? Bello Turji, kai ka ɗauki maganar Murtala Bello kai reference da ita, ba Murtala Bello ya ɗauki magana kai reference da ita ba. Ni cewa na kai akwai turuzan birni, cikin turuzan birni ni faɗi wani guda Zamfara, ni faɗi wani guda Sokoto, kuma wallahi duk abin da ni faɗi ina nan akai ne. Don shi kai ka hito ka ce abin da Murtala Bello ka faɗa na cewa akwai turuzan birni gaskiya na, akwai su, ba wai Murtala Bello ya reference da maganar ka ba. Kuna fahimta wannan? To amma abin mamaki, Bello Turji abin da ya faɗa wallahi sai ya ƙara tona ma Turjin birni asiri. Kun san dalili? Bello Turji abin da ya yi inkari, na huɗu ya uwa ce daga armin wani, ban son in ambace shi, kuma Bello Turji ya nuna cewa baka san wanda aka ce ma Allah ba. Bello Turji ya yi inkarin ya uwa ce daga auren wani, don mi? Saboda ya ribanci hankalin wawaye, wai abin da ya son ya nuna ya tashi da ɗan ta'adda mai kisa ya koma mai kare haƙƙin hillani. Don haka su Dullu da ya haɗa da su, sababin haɗa ne da su shine sun zo sun addabi mutanen Kware ta cikin Shinkahi. Don haka ya zo ya hahalbi wasu sauran barayin. Don Allah, yanzu an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Wai yana son ya kare, yanzu wanda ya turo shi kariya ya tona mai asiri ko bai tona mai ba? Wai sai ya ce sun zo sun hahalbi mutanen Kware, sai ya zo ya kashe su, sauran barayin sai Matawallin Maradun ya ɗauke su ya kai su Government House, kuma bai amshe makamansu ba. Yanzu Bello Turji ya nuna yana tare da barayi ko bai nuna ba? Ya nuna yana goyon bayan barayi ko bai nuna ba? Yanzu kai ka ce barayi na sun halbi mutanen Kware, har ka zo ka kashe wasu, ka amsu makamai, kuma ya ɗauke su ya kai su gidan gwamnati, ko bai amshi makamansu ba? Don Allah, Bello Turji tabbatar da maganar Murtala Bello ko inkarin ta yayi? To abinda ni na aza, in an ka ɗauko wani haya ya zo ya yi inkarin abubuwan da ni yi magana. Na faɗi Haru Dole, ni ce shahararren ɗan ta'addana, yana da bindiga ta guda 500 hannu ne, jami'an tsaro sun hakamo shi. Ni faɗi an kai shi ofis ɗin Lamur da kaca da hannu ne. Shi wannan ƙaramin ministan tsaro ya buga waya ya ce an kama yaro ne, a sake shi.
Ya ce da bindiga sama da 500. Ina maimaitawa na, in ba ku jiya ba ku jiya, maganganu na suna nan. Ni abin da nika cewa, duk wanda ka jin an yi mai ƙarya ko an yi ba daidai ba, ya kai Murtala Bello kotu. In Murtala Bello bai kawo hujja ga magana ta ba, a faɗa ma duniya ƙarya ta ya kai, kuma wani kashi komawa kowa ƙarya. Don haka an ka ce to turu yaron ka ne kwaɗe, yaro ne bashar, yana nan raye bai mutu ba, hoto ne yanzu haka yana can, yana can. Lokacin Lamurde yana DIG FIB, ya zo ya bada hoto ne, ya rubuta takarda cewa ya amshe shi a madadin Matawallen Maradun. Wannan magana in akwai mai inkari ya hito ya inkari. Dama cewa mun kai ɓarawo na, abinda mun ka ce yana taimaka ma 'yan ta'adda. Kuma kai Bello Turji, na san yayi zama da kai gidan gwamnati, wallahi na san wanda ya ɗauko ka. Wallahi shi ya sabis ɗin Bello Turji da kuskus, shi ya tashi da kai ne ya zuba. Akwai wanda ya mai magana ya ce, "Excellency, bai kamata kai haka ba." An haƙare kuma ya ɗibi kuɗi ya ba Bello Turji. Irin waɗannan maganganun ya kamata a yi inkari. Irin waɗannan maganganun ya kamata a yi inkari. Na kawo maganganu da dama masu nauyi, na faɗa muku, wallahi ko giya kaka sha baka faɗi irin wannan magana, baka da hujja. Akwai shahararren ɗan ta'adda da ake kira Cedi. Shahararren ɗan ta'adda na yana kisan mutane. Ƙarshe shi wannan ƙaramin minista ya ce huɗu inda ya kaso a sai mai gida. Ya ce Gusau ya son a sai mai gida. An ka zo an ka sai mai gida Gidan Duci. In za ka shiga Gusau, gada biyu, akwai hanya da za ta yi Gidan Duci na, an ka sai mai gida. Mutanen gari sun kai abbe, sun ka ce wannan ɗan ta'adda za a kawo mana a ce an sai mai gida. Sun kai abbe, sun ka zo sun haka shi. Haka an ka sa an haka su, an ka zo an haka su wurin hukuma. Mutane sun kai abbe, sun ka ce wallahi sai dai duk gaba ɗaya a rufe mutanen gari. Haka sun ka kwato mutanen su, an ka dawo. Yanzu don Allah mai irin waɗannan maganganun, ni abin da nika cewa ina riƙe da abubuwa, duk wanda ka inkari, masu zuwa suna rubuce rubuce suna zage zage, a ba karamin magana ta ba. Mutumin da ya dan majalisar tarayya, yayi gwamna, yayi minista, wani ya hito ya huda ma duniya cewa yayi sponsoring na yan ta'adda. Na kalubalance shi, nace ya sai ma Bello Turji sabuwar mota. Masallaci Bello Turji yana da ita? Masallaci zai na da ita? To a yi inkarin ya sai ma Bello Turji mota. Na yi da'awa cewa ya sai ma Ado Aleru mota sabuwa, ita ma Hilux. Ado Aleru ga da 'yan jarida sun kai hira da shi cewa ka ɗauki kamar mutum nawa, yace shi bai ɗaukar mutum. Ba ka ɗaukar mutum, to ka kashe kamar, yace sai dai ya zo ya kashe. An ka ce ka kashe kamar mutum nawa, yace wallahi ba su da adadi. Ya sai mota ya bashi. In akwai mai inkari shi inkari. Halilu Sububun ga da Allah ya ba jami'an tsaro nasara sun ka kashe shi kashi na gila, wanda muna addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi. Nice ya sai mai sabuwar mota ya bashi. Irin waɗanda abubuwa ya kamata a yi inkari. Saboda haka ya kamata ku sani cewa Bello Turji asiri ne na Allah ya tonawa. Kuma wallahi duk wanda ya kalli jawabin Bello Turji ya san kaskanci Bello Turji yake. Ya tsorata, ya hirgita. Abinda zai baku mamaki, ranar da ya ji Christopher Musa ya ce za mu kawo gawar Bello Turji, sai gashi ya taho bayani. Wai wanda ya zagi Malam Isa Ali Pantami, wai shi ka cewa wai mai gidanmu mai albarka Christopher Musa. Yau shi Christopher Musa ya zama mai albarka saboda ya ce zai kawo gawarka? Kuma yawa Malam Isa Ali Pantami ƙarya, wai Malam Isa Ali Pantami ya ce duk wanda ya shiga gwamnati ɗagutu na, yanzu gashi cikin gwamnati don an yi mai ministan sadarwa. Wai saboda jahilcin Bello Turji bai san ba Isa Ali Pantami an ministan sadarwa ba har yanzu. Saboda haka bai da bambanci da dabba. Kusa abin mamaki, wai sai gashi gurhane. Don Allah yanzu munan Sakkwatawa muna mancewa da motar da Bello Turji ya tare ya kunna mata wuta, mutane na ɗaɗewa ciki. Mu yanzu abin da muka jira, alƙawalin da Turu Zambirni sun kai ma na za a yi ma ahuwa, a ce ai yanzu an karɓi tubanka, jiran muka su ba da sanarwa. Ina ba ku shawara, mutanen Zamfara, mutanen Katsina, mutanen Sokoto Gabas, kwagga Bello Turji ya halbe shi, kwagga Bello Turji ya halbe shi, umarni daga Murtala Bello. Kuma bi iznillahi Bello Turji, bi iznillahi ka gama shigowa hannu. Ai ƙaryarka ta ƙare. Ai tun da ka fara zagin malamai shikenan, baki ya kan ma dama bakin uwa gare, dama bakin uwa gare. Kun san dalili? Yar Kagara babu kukan da bata yi ba akan Bello Turji. Tayi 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 ya bar wannan ta'addanci. Wannan shine adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Tayi tayi Bello Turji ya bar wannan ta'addanci, yake bari. Wallahi tayi baran-baran da shi. Yau shege sai gashi sojoji na kora tai, wai yayi Kagara. Ba kayi baran-baran da ita wani kai ka wurinta. Baban Bello Turji, Usman Mani, mutumin kirki na. Kuna fahimta? Usman Mani mutumin kirki na. Kusa abin da ya faru? Yayi bakin cikin Bello Turji yasa wallahi ya tashi ya bar gari ya koma Kano, wani wuri da ake kira Kura ya zauna. Da can bakin ciki ya ishe shi ya koma Jigawa yana harka te. Da can jami'an tsaro sun hakamo shi, wasu sun ka ce ai Turji na tura mai shanu. Haka an hakamo shi. Da Bello Turji ya ga an kamo ubanai, To ranar ta ya bada sanarwa, ya ce ya bada awoyi guda 6, wallahi in ba a dawo da uba ne ba zai tona mu Turuzan Birni asiri, dan cewa wani abu zai faruwa. Wabba da uban Turji ya bada Hilux an haka mai ko tambayan mu na shi. Saboda haka wallahi mu mun san jami'an tsaron Najeriya bi iznillahi sun gama kamo ka. Dama wasu annan suna tankwashe su, kuma yanzu Murtala Bello ya zaburar da jami'an tsaron Najeriya cewa abin kunya na, faɗuwar girma na, faɗuwar mutunci na, a ce wai irin Bello Turji, jahili ba kauye dan wanda yake dabba cikin daji, wai a ce ya gagari jami'an tsaron Najeriya. Wallahi sojojin Najeriya zaratan sojoji na, akwai waɗanda ƙwararri na, duk da bidiyo kai ka saki za su haɗe inda an kai bidiyon. Wai a ce wannan jahilin yana komawa da 'yan bindigogi, mu wallahi kaza. Ni abin da nika cewa, haɗe inda kake. To kana cewa wai mu bincika, wai mu bincika local government, local government na Zamfara, local government 14 a Zamfara, zaɓi local government guda ka faɗi in ba mu kamo ka ba. Yanzu mutane wallahi sun murje idanunsu, duk inda sun ka gane ka, Murtala Bello ya ce su kamo ka. Ni ban son a kashe Bello Turji, wallahi ban son a kashe shi, son nake a kamo shi ga hannu don ya faɗi Turuzan Birnin da sun kai sponsoring ɗine da waɗanda sun ka taimake shi, sannan a kira Murtala Bello shi mai jawabi. Ina yi muku alƙawali, bi iznillahi, ranar da du'a haka Bello Turji, ko ina an haka shi, sai Murtala Bello ya zo. Ya haka mu ci gaba da addu'a. Ya Allah, ka ƙara ma jami'an tsaro ƙarfin gwiwa. Ya Allah, ka ƙara ba jami'an tsaro nasara. Ya Allah, Turuzan ga na daji, Allah ka wace su, Allah ka wace su, Allah ka tarwatsa su. Ya Allah, Turuzan ga na birni, Allah ka ƙara tona musu asiri. Ya Allah, duk mai wa harkar tsaro zagon ƙasa, ko babba ko yaro ko ɗan siyasa ko basarakin gargajiya, Allah ka tona mai asiri. Sama ta faɗo. Ba wai awa to Murtala Bello za ka wa bara kai, wallahi da ganin idanuna ka san ba wanda aka wa barazana ba. Wai ka ga mutum ya koma wai yayi burhane, eh, za mu kamo ka, ni za ka kamo wa? Wallahi ka kamo uwarka ya hi sauƙi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.